Wannan haɗi na albasa da zuma yana da matuƙar muhimmanci a ce mutane sun san shi kuma suna amfani da shi, domin yana taimakawa ƙwarai da gaske ɓangaren lafiyar ɗan Adam, mace har da namiji, musamman abin da ya danganci matsalolin zamantakewa. Domin wannan haɗi na albasa da zuma, idan magidanci wanda yake fama da matsala ta weak erection yana amfani da shi, ko kuma sexual dysfunction, in yana amfani da shi, insha Allahu yana magance wannan matsala. Raunin gaba kenan ko kuma matsaloli na al'aura, in ɗa namiji yana amfani da wannan yana magance wannan damuwa. Kuma wannan haɗin yana magance matsala ta ƙarancin ruwan maniyyi ga ɗa namiji, musamman waɗanda suke fama da matsaloli na rashin haihuwa, wannan haɗin yana taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan wannan haɗin bayan wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen yaƙar cutar kansa. Sannan yana taimakawa ɓangaren lafiyar zuciya. Duk abin da zai taimaka ɓangaren lafiyar zuciya, to ta ɓangaren jikinka kowane ɓangare za ka samu lafiya yanda ake buƙata. Sannan wannan haɗin yana yin ƙasa da blood sugar, yana lower blood sugar ga waɗanda suke fama da matsala ta ciwon suga, sukarin jini kenan, wannan zai taimaka musu ƙwarai da gaske. Sannan yana taimakawa wajen sauƙaƙa narka abinci. Mutane da dama suna fama da matsaloli na bad cholesterol ko kuma matsaloli na lalacewar ciki, kasancewar rashin samun lafiyayyen digestion a cikinsu yana jawo musu matsaloli da dama. Sannan yana taimakawa wajen ƙara ƙarfin ƙashi na jiki, yana taimakawa ƙwarai da gaske, domin albasa tana tattare da sinadarin calcium a cikinta. Saboda haka tana taimakawa ɓangaren da ya shafi ƙashi da haƙori da farce, tana ƙara musu ƙarfi da kuma lafiya. Sannan wannan haɗin yana taimakawa garkuwar jikin mutum. Garkuwar jiki kamar yadda aka sani ita ke taimakawa ko take yaƙar cututtuka waɗanda suke iya illatar da jikin ɗan Adam. In kana da ƙarfin garkuwar jiki, za ka ga cututtukan da suke saurin kwantar da mutum ba za su riƙa kwantar da kai cikin sauƙi ba. Sannan yana taimakawa sosai wajen ƙara lafiyar ji, yana taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan yana improve na sleep, yana sa bacci mai daɗi. Waɗanda suke fama da matsaloli na rashin bacci, in suka yi amfani da wannan haɗin, shi ma yana taimaka musu ƙwarai da gaske. Sannan wannan haɗin yana taimakawa wajen prevent na blood clot, yana taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan yana boosting na energy, mutum zai samu ƙarfi sosai. Kuma sannan yana taimakawa wajen ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa. Kuma wannan haɗin yana taimakawa sosai wajen warkar da zazzaɓi sosai. Sannan yana taimakawa wajen magance gajiya, kai da sauran abubuwa masu muhimmanci da suke tattare da wannan haɗi. Idan mutum insha Allahu ya haɗa ya yi amfani da shi, waɗannan duk abubuwa da muka lissafa zai zama ya samu amfaninsu. Kuma wannan haɗin abin jin daɗi shi ne ba shi da wahala. Abubuwa guda biyu kawai mutum zai nema. Abu na farko shi ne albasa, abu na biyu kuma shi ne mutum zai samu zuma. Albasar ana buƙatar, kun san akwai fara akwai kuma red, to wannan red onion ɗin wacce za a ga bayanta ja ne, ita ake buƙata. Mutum idan ya samo kamar guda ɗaya haka madaidaiciya, sai ya yayyanka ta ƙanana, sai a zuba a blender, sai a samu ruwa kamar rabin ƙaramin kofi a zuba a ciki, sai a markaɗe ta. Bayan ka markaɗe, ba sai ka tace ba, ka zuba ruwan a kofi. Sannan ka kawo zuma mai kyau, za ka kamar cokali guda 5 manya, sai ka zuba a ciki ka kaɗa. Wannan haɗin sai ka raba shi biyu, ka sha rabi da safe, ka sha rabi da daddare. Ka ci gaba da yin haka na tsawon sati 2, insha Allahu jikinka za ka ji ya sauya ba kamar yadda yake a baya ba. Kuma ɓangaren mu'amala ta iyali, kana fama da rashin gamsarwa ko kuma kana fama da irin gabanka in ya tashi ba za ka ga ya yi ƙarfin nan sosai ba, Jini baya shiga jijiyoyin gabanka yanda ya dace. In kai amfani da wannan, insha Allahu yana increase na blood flow zuwa waɗannan jijiyoyin. Za ka samu hard erection, gabanka zai tashi ya yi irin ƙarfin nan yanda za ka iya gamsar da iyali, ba irin gabanka ya tashi weak ɗin nan ba, ya tashi amma ka riƙa ganin shi lagwab lagwab. A yi ƙoƙari ‘yan uwa a jarabta wannan fa'idar, insha Allahu za a ga tasirinta. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan za ku iya follow na wannan profile namu domin shi ne sabon profile namu wanda muka buɗe. Abin sadaka kuma a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan a tura group na ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana, mu haɗa a ladan baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum